صل على النبي يا إلهي، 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 صل على.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Akramakallah, sakamakon kwanaki wani profesa ya zargi Shehu Usmanu bin Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahma, cewa ta'addanci yayi ba jihadi ba, inda ya kawo misali da cewa wasu daga cikin malaman Shehu Usmanu ma sun ja kunnensa akan kai yayi, kawai yayi yaƙi ne don faɗaɗa daular Sokoto da wannan.
La hawla wala
Kuma wasu daga cikin musulmai, abin takaici, saboda ta'assubanci ko na ɗariƙa ko na wannan, suna ta goya mai baya akan cewa na'am, ai gaskiya ya faɗa, cewa kawai daular Usman, daular Sokoto Shehu Usmanu ya ƙoƙarin buɗawa, ba jihadi yayi don ɗaukaka karmar Allah da tabbatar da ita a wannan ƙasa tamu da nahiyar mu baki ɗaya ba. Me malam zai faɗa?
To. Abu biyu zan faɗa a taƙaice. Na farko, ga shi wannan da ake cewa profesa, ya koma ya daɗa karatu, bai ma san me jihadi ba. Ga dukkan alamu irin wannan profesancin ne na je kana yi ka. Kaga mutum ko cikakkiyar wayewa bai da ita, in za ka ritsa shi kan wata farillan alwala ba zai tsallake ba, a ce masa profesa. Na fi kallonsa a wannan layi. To sai dai abu na biyu, gaskiyar magana, duk da amsoshin da za a bashi ma sai an zaɓa don yawansu. Amma a gaskiya na ji maganar, abin da ya sa ban yi ta ba, saboda likulli maƙalin maƙamun wa likulli maƙamin halun. Na'am, Shehu Usmanu rahimahullahu ta'ala ya cancanci mu fanshe shi har da rayuwarmu, ba da kalmominmu kawai ba, saboda irin abin da ya mana. To amma akan tsinci kai a wani yanayi da zai hukunta maka dole ka sau in kiɗa ta sauya, ka sauya rawa. A baya kowa ya sani irin farmakin da wannan ba shine na farko ba da Shehu Usmanu ya fuskanta, ba tare da kuma kun kawo min labari ko kun yi min tambaya ba, kuka ji ni kai tsaye na mai da martanin da ya kamata a mayar a sadda ya kamata a mayar. Me yasa yanzu ban magana ba? Allah ƙalli akwai misali da zan ji hankalinku da shi da zai iya fahimtar da ku haƙƙina na wannan jan baki ne shu. Wataƙila ku shaidu ne irin ɗimbin masoyin da Allah ya aje mun a cikin jihar Shehu Usman, na nufin Sokoto. Zulma wa udwana aka ƙaƙaba haramta musu su wato gayyace ni in je musu yadda kowane malami da ɗalibi yake da haƙƙi ya ciro da duk ɗan Najeriya daga waccan jiha ya je waccan. Abin takaici ta tabbata cewa su waɗanda su ne aula yanzu da Shehu Usman sun fi kowa cin arzikinsa da muka yi baƙin jinin da muka yi kan kare shi, yau kuma su suka fi kowa ƙin mu bizzati ni ba da laifin komai ba. Domin me? Suna haɗa mazauni, suna ƙauna da soyayya da mutanen da abunsu wannan maganar da wannan profesan ya faɗa kawai riga su masallaci, amma wallahi a ransu duk kallon da suke Shehu Usman, kai har gwammashi ta maganar jihadi kawai yake tuhumar Shehu. Su suna tuhumar Shehu Usman ta ɓangaren aƙidar sani ba kamar da na kawo a rubutan su ce a gwamba ba ma guje da shi. Amma a yanzu a masarautar Sokoto su ne mutane. Me muka yi wa masarautar Sokoto? Babu dalili. Kullum matakai za a tarwatsa masoyanmu, ya za a fasa su, yayin da masu kafirta Shehu kuma suke cin karansu ba babbaka. Da me aka saka min wannan baƙin jinin da na tara aradu da ka sadda aka taɓa Shehu ba da daɗewa ba, yan shekaru 2, 3, 4 ba.
Na fito na tara aradu da kanai baƙin jini a gun mutanen da sun fi ni ƙarfi, amma da ƙarfin Allah na tunkare su. Ya zama na jaza'in shine haramta min ko da in ziyarci Shehu Usman yanzu ba ni da wannan yancin. Kuma me na yi zuwa yau ban sani ba. Akidun da na Shehu Usman dukkansu a kai nake, hasali ma ba malamin da nake istishhadi da littattafansa irin Shehu Usman. Kenan layi ɗaya muke kai ni da shi, balle ko a ce ina zagon ƙasa ko ya ƙasa. Duk abin da nake kai na faɗi shi a littafin Shehu, ba a musa a cewa ya rubuta shi ba. Amma masu kafirta shi, masu cewa gwamban ba guje da shi, yau su ne mutane. Muna ganin haba-haban da ake da su. Ba magana a ba su yancin su shiga Sokoto su yaɗa aƙidarsu, su yi mu'amala da masoyansu ake ba. A'a, maganar ba ma wani abu da za a motsa a cikin masarautar Sokoto sai sun zama kan gaba, sai an kama sunansu, sai an sa su kan gaba, ko su buɗe da addu'a, ko su rufe, ko su yi jawabi a gurin taro. Amma matsayin Shehu Usman gunsu, matsayinsa gun wannan profesa, kuma su waɗanda suke cin arzikin Shehu sun sani me muka yi musu. To ya kamata su sani na duk da Shehu Usmanu shehunmu ne, amma ba Allahnmu ba ne. Za mu iya addini ba sai mun faɗi shi ba. Da haka mun kare shi ne don neman yardar Allah, mun kare shi don ya cancanta. Amma a yanzu a halin waɗanda suka fi kowa kusanci da shi da cin arzikinsa, ba wanda suke yaƙa irinmu, to za mu sa ido, kuma mun san fitina ba za ta tsaya nan ba. Wataran sai sun yi kukan jini akan wannan tozarta mun da suka yi. Su suke da buƙatar mu, ba mu muke buƙatar su ba. Dan gashi yanzu duk cutarwar da suke mana gaba muke, kuma har yau da awata a Sokoto ƙarfi take, kuma bata mutu ba, kuma da izinin Allah ba za ta mutu ba, sai dai mutum ya mutu ya batta.
In Allah ya
Amma gashi har kan shi Usman yana karuwa, kuma ana buƙatar yin gashi babu masu yin ba mu ji ba. Waɗanda aka je aka mayar mutanen su je a buɗe musu hubbari, a kamba masu, a bitin, a mai da su mutane a cikin lamarin Shehu Usmanin su aka mayar mutane tari ba su yi ba, ba su taɓa yi ba, kuma ba za kuma su yi ba. Haka fi sabilillah wannan yasa na ja baki na shiru don mu ga inda za a. Muna nan wataran Allah zai kawo waɗanda suka san ƙimar Shehu Usman, suka san ƙiman masu kare kakansu, to sannan za mu koma kan aiki. Amma a yanzu mun ƙyale su da su da waɗanda suka ce su ne mutane a gunsu. Kuma babban kadarkun tsakaninmu da su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shi ne.
Alhamdulillah.